Yadda ƙura ta lafa sosai a wurare da dama na yankin tafkin Chadi ya sa gwamnatocin ƙasashen da rikicin Boko Haram ya shafa da hukumar Majalisar Ɗinkin Duniya mai kula da ayyukan jin kai, wato OCHA, suka buƙaci tallafin masu hannu da shuni domin farfado da harkokin yau da kullum. Mafarin bullo da wannan shiri a shekarar 2017. Saboda haka taron na Yamai ke farawa da yin waiwaye, in ji ministan ayyukan jin kan Nijar, Alhaji Lawan Magagi.
Wa'ancan taro na biyu da aka yi sun hada da dukiya da kayan aiki, sun kai wannan karkara ta Basan Lakca da ƙasar Kamaru, Chad, Nigeria da Niger. Shine yau muka waye gari muka ce tunda Allah ya sa wannan guri kura ta ɗan laba kaɗan, kamata ya a taimaka ma mutanen karkara su koma kan tattalin arzikinsu da suka sani, noma, kiwo, kamun kihi da sauran shi.
Jihohin Yobe da Borno da Adamawa ne yankunan da suka ɗanɗani kudar matsalolin Boko Haram a Najeriya, inda garuruwa da dama suka watse sanadiyar wannan masifa. Mataimakin gwamnan Yobe, Idi Barde, shine ke wakiltar jihar ta Yobe a wannan haɗuwa.
Ka sa abu ne wanda mutum shekara kusan 100 ko 200 yana zanne, fitina zo tasar masa, a ce gari lohar gaban gaba ɗaya an kona kuma da kuma abin da gwamnati duk gaba ɗaya an kona, abin da su kansa talaka ya shi an kona, da duk abubuwan da ka kasan da babu. Kaga wannan kalubalen dole kai a zaman kana shugaba ya damun ka, ya za ka daddago da rayuwar al'umma su kuma daidai da kamata.
Makwabtakar kudda kudda jihohin Arewa maso gabashin Najeriya ta yi sanadin yaduwar rikicin Boko Haram zuwa jihar Diffa a nan Nijar, inda dubun dubatar mutane suka tsinci kansu cikin yanayin ukuba. Wakilin Sarkin Bosso, Abba Gana Wakil, ya zo da shawarwarin da yake fatan ganin taron ya yi la'akari da su.
Idan ka ba ma matasa abin hannunsu, za su je su komo aikinsu na da. To wannan Boko Haram kin ba za su zo su yaudare su ba. Idan an duba sha'anin kuma maida mutane jama'a garurukansu, kawai kara zube ne ana kaiwa. Kuma har yanzu dai akwai waɗansu abubuwan da yake ba su tsoro. Mutum ba za a yi a kai su ba gidajensu, babu wurin kwana ma na kirki, babu makaranta, ba kuma likita, ba kuma wajajen da za su yi kama kifinsu da nomansu.
Da yake wani ɓangare na wannan zama zai mai da hankali wajen tattara kuɗaɗen ɗorewar ayyukan da aka sa gaba, tuni wasu ƙasashe da ƙungiyoyin ƙasa da ƙasa suka yi alƙawula.
In kun lura, wanda ya fara magana ta Jamus ta ce shekarar bana 2023 za su ba da miliyan 100 na euro taimakon da za su ba da. Wannan na Union European shi ma da ya tashi ya ce suna da wani babban asusu, wata babban gidauniya mai kumshe da miliyar 1 da miliyan 100 na euro. Su ma suka ce wannan bana daga bana za su kama kan yadda za a gina karkara.
A cewar hukumar raya tafkin Chadi, 'yan Najeriya sama da miliyan 1.9 ne suka arce daga matsugunansu, yayin da abin ya shafi wasu mutane 436 a Kamaru, sannan a Chadi mutane 312 da 'yan kane suka hijira, kamar yadda a Nijar abin ya tilasta wa mutane 229 da 'yan ficewa daga matsugunansu a wani lokacin da ake fama da matsalolin canjin yanayi.